Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Mai Dalilin Aure, karatu na biyu. Salima yarinya ce da ta fito daga gida masu rufin asiri. Ba za ka ce suna da yawan arziki ba, kuma ba za ka ce suna da can ƙasa na lower class ba. Kamar dai su ne mutanen nan da ake kira da middle class, wasu kuma su kira su da working class. Ta samu dama ta yi karatunta mai zurfi, amma ta gama BSc Biology. Daɗin daɗawa aiki ma zarar ta gama ta yi applying interview, cikin ƙanƙanin lokaci ta samu ɗaya daga cikin manya-manyan kamfaninnika da yake birnin Kano suka kirawo ta. A ɗan binciken da ta yi kafin ta zo, ta tabbatar da cewa wannan kamfanin suna juya kuɗaɗe aƙalla ba a ƙasar ba sama da naira biliyan 800 a kowace shekara. Idan dai za ka faɗi kamfani ɗaya biyu a Kano, to dole ne za ka sa da wannan kamfani. Ta yi mamakin yadda tana yin applying na wannan interview na neman aiki aka kirawo ta ba tare da wani dogon ɓata lokaci ba. Kasancewar bikinta ya riga ya matso, kawai dai da tana ta rubuta application ɗin ne ta bari daga baya zuwa wani lokaci sai ta zo ta yi. Tun da yake abu ne sanannen, kai applying application ɗin ma wani lokacin sai ka manta kafin ma a kira ka. To amma dai tunda an kira ta kuma har an sa mata lokaci, to bari ta zo. Ta san cewa kamfani irin wannan yana wahala su kira ma mutum interview. Karfe 10:30 na safe aka sa mata daidai lokacin da za a yi mata tace interview. A halin yanzu ta ƙaraso can gini hawa na tara, lifta ta kai ta. A halin yanzu kuma tana daidai bakin ofis ɗin da za ta shiga a mata interview. Babban abin da yake ta bata mamaki, yawanci interview irin wannan ta riga ta san cewa ƙananu ne suke, amma can saman nan da aka kai ta shine ofis mafi girma a gabaki ɗaya cikin ginin. Dalilin ma da yasa take ta jimamin ƙwanƙwasa ƙofa shine saboda ta ga an sa CEO. CEO shine gaba ɗaya shugaban kamfanin, babu wata kujera da ta fi tasa. To amma ba ma wannan kaɗai ba ne, bayan CEO ɗin an sa founder, CEO and founder. Shin wannan shine ofis ɗin tycoon ɗin nan da ta ji ana faɗa da honorable da dama dai kawai abin da suke kiransa da shi kenan. To amma suna ganin shine AY ɗin, tun daga baki ɗaya sunan kamfanin AY Conglomerate. A ɗin wasu sun ce sunansa Ayuba, wasu sun ce sunansa Ali, wasu sun ce sunansa Eson. Ba dai ta da tabbas, ita dai ta san cewa kawai wajen da ta yi rubuta takardar application ɗin shine AY Conglomerate, kamfani na ɗaya ko na biyu a dukkanin faɗin garin Kano. Ta yaya za a ce gabaki ɗaya CEO and founder na kamfanin shine zai yi mata wannan interview? Ta ɗan yi ajiyar zuciya kafin dai daga ƙarshe ta yanke shawara ta ƙwanƙwasa ƙofa. Ƙwanƙwasawa guda biyu ta yi. Ta ɗaga hannu za ta yi na uku, kawai sai ta lura cewa ƙofar ta fara buɗewa. Yanayin yadda ƙofar take buɗewa a hankali, ta san cewa ba mutum ne yake buɗe ta ta ciki ba. Ƙwanƙwasawar da ta yi shi ne ya sa ƙofar ta fara buɗewa. To amma kuma shin hakan yana nufin kenan kawai kare ƙofa aka ba a rufe ba? Yawanci ƙofofi suna da mechanism na lock na zamani wanda in dai ba sensor ba ko kuma daga ciki aka bayar da voice command ba za ma ka ma iya shiga ba, musamman irin wannan manya-manyan wajaje. Bayan ɗan lokaci da ta ture wannan tunanin daga ranta. Yin aiki a irin wannan waje abu ne wanda zai ɗaga CV ɗinta nan da nan, ya zamanto cewa sunanta ya kai inda bata ma yi tunani ba. Banda haka dama ce da ta samu, tun da yake dai wanda za ta aura ya riga ya ba ta go ahead ta yi duk yadda take so, ta nemi aiki a ko'ina ne, shi ba zai hana ta ba. Family ɗinta they are not in dire need na kuɗi, irin ba su da mugun buƙata, but Babu wani ɗan adam wanda baya so ya yi gaba. Shi yasa ta dage ta je ta karatu, yanzu kuma gashi ta zo. Wane ne za a ce zai samu aiki a kamfani da ya fi kowanne girma a Kano bai ji cewa yana son abun ba? Bayan ɗan lokaci ta taka, ta ɗan sa kyakkyawan hannunta fari ta tura ƙofa. Bayan ta shiga ne sai kawai sanyi na AC ɗin da yake cikin ɗakin ya dake ta. Lamarin da ya sa ta ɗan ji jikinta haka babu daɗi. Doguwar riga ta sa a baya da kuma gyale da take amfani da shi. Wataƙila bayan iskar AC da take cikin ɗaki akwai kuma ta fanka. Lamarin da ya sa hatta gyalen da ta yake jikinta sai da ya ɗan ɗaga. Bata damu da wannan ba, hankalinta yana kan wani saurayi da yake zaune a can bayan teburi akan wata ƙasaitacciyar kujera. Akwai laptop da take gefe, MacBook, ya ɗan ajiye ta daga gefe ba a buɗe ta ba. Ko kaɗan yanayin ɗakin da yanayin teburin bai kama da interview ta zo ba. Ina takaddun? Shin interview ɗin da ka za a yi mata? Ai kowace interview da ta taɓa jin labari, zarar ka je abu na farko da za ka fara gani shine akwai takaddunka. Wannan takaddun naka su za a duba a karanta, a ɗan yi ma tambayoyi, a ina ka fi ƙwarewa, me kake so ma kai, wani gudunmawa za ka kawo wannan kamfanin. To amma yanayin wajen bai mata kama da anyway, ta ƙarasa ciki. Ta fara taku kenan sai kawai ta ji ƙofar da take bayanta ta rufe. Ta ɗan yi jim. To amma bata damu ba tun da yake dai dama ƙofa a rufe ta tarar da ita, ƙwanƙwasawar da ta ne ya sa ƙofar ta buɗe. Ta ƙarasa, taku ɗaiɗai take yi, kowane taku da ta yi kawai sai ta ga fuskar wannan saurayi da yake zaune a kan kujera tana ƙara haske. Tana sake matsawa kusa da shi yana ɗan yi mata kwarjini haka. Yanayin ƙasimbar da ya ajiye, yadda aka gyara ta, yanayin kayan da suke jikinsa, yanayin hularsa, tabbas mutum ne mai yawan kamala. Akwai kuma irin kamalan nan da zaka ga manya ne kaɗai suke da ita, sarakuna. Wataƙila ma sarakunan nan na farko idan ana magana irin can nesa manya-manyan sarakunan Kano irin su Sarki Alu Mai Sango, wanda ko a hoto ka gansu za ka ga cikakkiyar kamala. Wani lokacin ka gansu a kan doki ka ga sun yi shirin, sai ka ga cewa kawai ba ma za ka iya daurewa ba, dole sai ka ɗaga masa hannu. Kamar haka take ji yanzu da take kallon wannan saurayi. Bayan ɗan lokaci ta ture tunanin a ranta. Ta san cewa babu wani namiji da zai burge ta sama da yadda masoyinta Salim zai burge ta. Saboda haka koma wani irin kwarjini ne zai dai tsaya ne a iyakacin kwarjini kawai. Ta taka har zuwa gaban tebur. Sai a lokacin ne sai ta kula ai gabaki ɗaya wannan teburin ba wai teburi ba ne na glass. Samansa an yi lining ɗinsa gabaki ɗaya irin coating ɗin nan ne da ake yi da diamond. Haske yake yi yana walwali. Ta ɗan kalli gefe kawai sai ta lura cewa to ai waccan kwamfuta da take tunani ta MacBook kamfanin Apple ba wai kwamfuta ba ce. Ah, no, kawai ɗan decoration ne aka yi da diamond, aka yi carving ɗinsa yadda ka san irin manya-manyan masu samar da mutum-mutumin nan ne na duniya, wanda suka zo suka ɗan ƙera abin suka sassaƙe diamond ɗin suka yi masa sifar kwamfuta a kai. In ba matsowa kai kusa kusa ba, ba za ka taɓa ganewa ba. Shin wannan wani display ne ake nuna mata na tsantsan tsananin dukiya a ban ƙasa? Dukkanin wannan dai bai dame ta ba. Babban abin da ya dame ta, tana so ta ji ya aka yi interview ɗinta ta zo har zuwa na. Zauna. Saurayin ya ɗan ɗaga hannu cikin ƙasaita da isa haɗe da yawan girman kai ya nuna mata kujerar da take kusa da ita. Salima ta ɗan yi jim, har yanzu da akwai ɗan damuwa na yanayin interview da ta shigo. To amma dai ta ja kujera tun da yake dai aiki ne wanda yake tana so, to amma irin bata ƙallafa ranta ba. A iyakacin rayuwarta tana jin da za ta samu Salim, babarta tana nan, babanta yana nan, sisters ɗinta, brothers ɗinta, so she wouldn't mind, ba za ta damu da wani dole sai ta abin nan ba. To amma kuma ba wanda baya son ci gaba. She want this.
Ba lalle irin abin nan ba ne da za ka ce ta buƙata sosai, to amma kuma dai tana so. Ke ce Salima? Saurayin ya tambaye ta. Ta gyaɗa kai. Ni ce. Na zo interview ne wadda ne applying, kuma dai location ɗin da aka turo min ta Google Map nan ya kawo ni. Ban sani ba ko nan ne. Abin mamaki kawai sai Salima ta ji kamar yanayin muryarta da yanayin muryarsa ya ɗan yi kamanceceniya. Shin dama wannan kawai haka abin ya zo, ko kuma dai shi ne ya gyara muryar tasa take kama da tata? Muryarsa ba ta wai yi kama da ta mata ba, to amma yanayinta akwai irin abin nan da zaka ga yanayi ne. Ta dai ture abin a ranta. Nan ne tabbas mu ne muka tura miki wannan location ɗin, ko da yake wataƙila idan ba daban nan ba ne ba ma da ba lallai ki samu ki wuce duk securities ɗin da suke ƙasa ba. Ina so na ji. Ya ɗan gyara zama a kan kujerarsa. A lokacin sai ta lura cewa kowace gaɓa a jikinsa a mammarɗe take. Gashi dai akwai doguwar riga a jikinsa, to amma kuma murɗaɗɗun tsokokinsa sun bayyana. Kana gani ka san cewa akwai yiwuwar body builder ne wanda yake jimantar gym. Ta san haka saboda ita ma nata namijin wanda za ta aura yana zuwa body building kuma jikinsa a ƙere yake. Saboda haka usually in dai ta ga namiji mai irin wannan, nan da nan take ganewa. Bata san me yasa ba, to amma sai ta lura hatta irin yanayin motsinsa ya yi kama da na Salim ɗinta. Kwatsam sai wani abu ya faɗo mata, ta ɗan yi jim, ta ma manta cewa a cikin interview take. Sai yanzu ta gane muryarsa ba wai kama take da tata ba, a'a, muryarsa kama take yi da ta Salim ɗinta. Salim ɗinta dai masoyinta, kyakkyawa mai dogon hanci wanda za ta aura. A'a. Shin Salim ne yake so ya zaulaye ta ko kuma menene yake faruwa? Ta ɗan rintse ido tana kallon wannan saurayi da ke gabanta. Tabbas ba Salim ba ne, kamannin ba iri ɗaya ba ne. Eh, tabbas dukkaninsu suna da kwarjini, kamala, yanayi na isa, to amma dai ba shi ba ne. A ƙarshe dai kawai sai ta gaya wa kanta kama sai dai ta tsaya iyakacin kama. Babu yadda za a yi wani ya zama Salim ɗinta. Wani abu da ya ƙara jan hankalinta shine shaddar da take jikin wannan saurayin ta yi kama da gizina, to amma ba gizina ba ce, kamar ma ba shadda ba, kamar ba yadi ba. A taƙaice dai kayan da suke jikinsa sun fiku, sun zaunu a jikinsa. Kana gani kai ka san cewa wannan babban kaya ne. Yanayin wataƙila ninki ne na guga da aka yi ko kuma ma dai mene, it's like ko da dai da ɗigon ƙura ko kuma wani abu da ya shafi wani datti na duniya babu a jikinsa. Ya zaunu, ya riga ya cika, ya samu kamala. Yanayin hatta inda kwalarsa take, yanayin aikin da aka yi, abubuwa ne wanda sun yi kama da na Salim. Me yake faruwa? Gaya min, wace gudunmawa za ki ba wa kamfaninmu na AY Conglomerate ta fannin ilimi da Allah ya miki da kuma matsayin karatunki game da yanayin ma mu'amala da kika taso kika gani ana yi? Ta buɗe baki za ta fara bayani, kawai sai ta ga kamar wannan saurayi da yake gabanta baya son yin magana, kamar magana matso ta yake yi dan dole, ko kuma dai kamar irin mutumin nan da bai ma saba yin mu'amala da mutane na ɗauka aiki ba, bai saba yin interview ɗin ba, wataƙila ma ita ce ta farko. Shin hakan yake nufin kenan ita kaɗai ake yi wa interview ɗin? Menene yake faruwa? Zan ba da gudunmawa. Na san cewa AY Conglomerate kuna da harkoki wanda suka shafi Harkar lab, bincike akan case studies wanda suka shafi samar da maganinnika. Wani lokacin na ji cewa kuna recruiting mutane idan an yi sabon magani, musamman a dukkanin ƙasar nan da ma West Africa, akan kawo muku wannan mutanen maganin da yake sai a ce ku gwaggwada shi. Phase 1, phase 2, phase 3, dukkaninsu abubuwa ne wanda aka koya mana a makaranta. Ina ganin zan ba ku gudunmawa sosai wajen zaɓar mutanen da jikinsu ba zai yi reacting sosai to yanayin maganinnika da dama ba. Na ɗan yi bincike, na ga cewa a shekarar da ta gabata kun yi asarar kuɗi har kusan naira miliyan 970 a sakamakon mutane da kuka gwada magani a kansu, amma kuma dai a ƙarshe aka samu akasi, wasu daga cikinsu ƙafarsu ta shanye, har ma akwai guda uku da suka rasu. Wasu ma 'yan uwansu sun so su kai ku ƙara, duk da yake sun riga sun sa hannu kafin ma su shiga gwajin. Lauyoyinku dai suka yi nasara. Ta ɗan yi shiru ta kalle shi, ta ma ga wai yana sauraron ta. Allah dai ya kiyaye gaba, amma ina ganin ta ci gaba da bayani. Zan taimaka muku wajen tantance mutane wanda genes ɗinsu, yanayin code da aka samar da jikinsu da genomes ɗinsu ma in general, ba za su yi reacting sosai to wannan maganinnikan da kuke gwada ba. In fact project ɗina da na yi a level 4, har ma da SIWES ɗin da na je level 3 second semester, na yi bincike ne a kan yanayin abinci, maganinnika, yadda mutane suke reacting to su a NAFDAC. Ban sani ba, na dai saka takardata da suka bani ta yabo daga NAFDAC ɗin lokacin da na gama. Ina ganin zan ba da gudunmawa a wannan ɓangaren. Ta lura cewa yana kallon ta a nitse, yana kallon gefen idanuwanta, yana kallon fuskarta har ma da bakinta da take magana, to amma kuma ta ji cewa kamar a iyakacin ƙwaƙwalwarta ne take jin haka. Kasancewar idonsa bai motsa ba, yana kafe a kan idanuwanta, amma kuma tana ji kamar yana kallon duk jikinta ko ina da ina. Bata san me yasa ba, duk da ta daure tana ta bayani, amma kawai sai ta ji ɗan jikinta dai haka dai, tsigar jikinta dai ba daɗi sosai. Bayan ta ɗan yi shiru ne tsawon kimanin daƙiƙa 5 bai magana ba, sai ta ɗan yi ƙoƙari ta gyara zama. Wannan ce gudunmawar da za ki ba wa AY Conglomerate? Eh, wannan ce gudunmawar da zan bayar. Sai dai kuma idan akwai wani abu wanda kuke so sai ka yi bayani, sai na ji ko zan iya yi muku. Amma ta shi kenan ma dai. Go on, go on, go on. Me kike so ki ce? A lokaci na farko sai ta lura cewa kamar so yake yi ta yi ta magana. Bata san me yasa ba, amma dai tana jin haka a ranta. Bata ma san me yasa ta ce amma ɗin can ba. It's like kamar tana ji a cikin ranta information ɗin da ta bayar da ɗan contribution ɗin da ta ce za ta yi, it's like kamar yayi kaɗan. Kamar tana so ta ƙara wani abu, sai ta fara da amma, to amma kuma a taƙamaimai ma bata san me za ta faɗa ba. Amma ganin yadda yake ta ingiza ta ta ci gaba da magana, sai ta buɗe baki ta ce, "Ka san biology yana da faɗi. I can even teach. You can teach." Haha. A lokaci na farko sai saurayin ya ɗan yi murmushi. Murmushin da ya sai ya sa fararen haƙoransa suka ƙara fitowa. A daidai tsakiyar haƙoransa na tsakiya guda biyu na sama akwai wata wushirya. Ta yi mamaki sosai, irin wannan ce sak wushiryar Salim ɗinta. Hasali ma hatta yanayin girman haƙoran nasu irin na Salim ɗinta ne.
Idan har zuwa wannan lokaci bata haddace haƙoran Salim ɗinta ba, ta yaya me amfaninta? Tabbas wannan haƙoran Salim ɗinta ne. Kawai yanayin leɓensu ne ba iri ɗaya ba, amma wannan fiƙaƙƙun haƙoran, wannan kyawawan fararen haƙoran irin na Salim ne. Ita kanta bata san ta ɗauki lokaci tana kallon bakinsa ba. Mu haɗu a karatu na gaba.